Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Matar da biri ya raina bayan an yi garkuwa da ita tana ƙarama ta ce wurinsu nake samun nutsuwa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na yau. Wata tsohuwa ta bayyana yadda birai suka raine ta bayan masu garkuwa da mutane sun sace ta lokacin tana ƙarama. A cewarta, waɗanda suka yi garkuwa da ita sun sake ta tana ƙarama a garin da ke maƙwabtaka da su wanda ya cika da birai. Matar ta gamsu da rayuwa da birai saboda sun zama masu ɗebe mata kewa, kuma da su ta yi sabo tun tana 'yar ƙarama. Wata tsohuwa cike da alfahari ta bayyana yadda birai suka raine ta bayan masu garkuwa da mutane sun sace ta lokacin tana 'yar yarinya. A wani bidiyo @Unilad ya wallafa a dandalin Instagram ranar 9 ga watan Janairu, matar ta ce waɗanda suka yi garkuwa da ita sun jefar da ita a tsukuku cike da birai bayan sace ta da suka yi. Ta ƙara da bayyana yadda biran daga bisani suka zamo masu ɗebe mata kewa yayin da suka ɗauke ta hannu bibbiyu. Ta koyi yadda za ta nemarwa kanta abinci da a dajin bayan kallon yadda birrai suke rayuwa. Bidiyon ya janyo hankulan dubban jama'a a kafar sada zumuntar zamani gami da barinsu baki buɗe saboda tsananin mamaki kan yadda mutane kamar ta za ta yarda ta yi rayuwa da birai gaba ɗaya rayuwarsa. Zuwa lokacin da aka tattara wannan rahoton, bidiyo ya samu jinjinar dubban jama'a da tsokaci da dama. Kaɗan daga cikin tsokaci da jama'a suka yi, akwai wani ya ce @LindaT85 ta ce, "Meye musabbabin yin garkuwa da farko ma dai? Meye musabbabin abin da suke buƙata a gurinta?" Wannan kuma ya ce @Samuraumat300 ya ce, "Wannan ayabobi ne ai." Wannan ya ce @Sinosexes ya ce, "Na ɗauki tsawon lokaci a Colombia kuma waɗanda suka iya Turanci ba su da yawa ko a babban garin kasuwancin irin Medellin. Na nufin birai suka raine ta, amma daga bisani ta dawo cikin gari kuma ta saba da rayuwar kamar ɗan adam." To Allah ya kyauta jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha taku Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha a kowane lokaci domin kawo muku ingantattun labarai. Kada ku manta ku mana subscribing kuma ku taimaka ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.